Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsayuwar Wata wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Cikin sanyin jiki da sanyin gwiwa Malam Rabi'u da sauran waɗanda suka zo da su suka koma makaranta, sannan suka yi shawara hanyar da za a bi domin a sanarwa da Inna Delu halin da ake ciki, domin ba zai yiwu a rufe ta ba ko kuma a lulluɓe mata asalin zancen da ke faruwa ba. Malam Rabi'u da shugaban makarantar suka nufi gidan Inna Delu, zuciyarsu cike da fargabar abin da zai faru idan ta ji labarin batan Maryama. Kofar gidan suka ja suka tsaya, sannan suka aika yaro domin a yi musu sallama da ita. Yaron ya shiga ya fito ya sanar da su bata gidan domin ya ga ɗakin ta a rufe. Suna ƙoƙarin barin wurin sai ga adaidaita sahu ya ajiye ta a bakin ƙofar gidan. Ganin ta yasa suka ja suka tsaya har ta gama biyan kuɗin adaidaita sahun ta nufo su. Hankalinta a tashe tace da su, "Ina kuka kai mun Maryamu? Na je har inda aka yi taron amma ban ganta ba." Malam Rabi'u ya ƙarasa kusa da ita ya jawo hannunta suka shiga cikin gidan tana faɗin, "Ku kawo mun Maryamu, ya fi ku shigar da ni gida, domin ko na shiga ba zan iya zaunawa ba, matuƙar ban san inda kuka ɓoye min ita ba." Yace, "Kwantar da hankalinki inna, Maryamu tana nan lafiya a duk inda take, saboda Allah ba zai bari wani abu ya same ta ba. Yanzu haka zancen da nazo miki da shi ba wannan ba ne. Maryamu ta samu kyautar kujerar Maka, ta samu kuɗi naira miliyan 1.5, ta samu keken ɗinki da firinji, sannan gwamnati ta ɗauki nauyin karatunta har zuwa ƙasar Sudan." Inna ce ta katse shi da faɗin, "Ko komai na duniya za ku ce ta samu ba zai amfane ni ba, matuƙar ban ganta a gabana ba. Jikina yana bani akwai abin da kuke ɓoye min dangane da ɓatanta. Ko ku fito min da Maryamu ko kuma na haɗa ku da hukuma." Inna Deli ta fashe da wani irin kuka, hankalinsu ya ƙara tashi, suka dinga rarrashinta da kalamai daban baki domin su ci nasarar kwantar mata da hankali, amma ta yi baris da zantukansu. A ƙarshe ma da surutansu suka ishe ta, abin duka ta ɗauko ta bisu da shi tana kururuwa sai sun fito mata da Maryamu ko ta halin ƙaƙa. Nan take ƙofar gidanta ya cika makil da mutane saboda zaman dirshan da ta yi a ƙasa tana ihun wayyo Allah an kashe mata Maryamu. Da kira ka lallaɓa ta, ta tashi a cikin ƙasar tana kuka tamkar ƙaramar yarinya, ta nufi gidan hakimin unguwarsu. Sai dai tun kafin ta isa labarin batan Maryam ya kai gare shi. Gyara zama yayi yana siririn murmushi mai kama da mugunta. Har Inna Deli ta shigo fadarsa tana fyace majina tana cewa, "Ku taimaki marainiyar Allah, bata san kowa ba duk faɗin garin nan, dan Allah ku tausaya min tun kafin zuciyata ta buga." Ta ƙare magana tare da fashewa da kuka tana share fuskarta da gefen zaninta. Shiru hakimi yayi mata kafin 'yan mulkin su kwanta ya samu damar furta mata abin da ke zullo a cikin zuciyarsa. "Inna Delu, wannan ba hurumi na ba ne, ki je ki neme ta da kanki, domin tuni kika zare ni daga cikin waɗanda za su san da zamanta a cikin unguwar nan. Dakata Audu Mola, kada ka ce za ka raba ɗaya biyu sanadin abin da ya faru. Ni dai taimakon ka nake nema idan zan samu, saboda kaga yarinyar ba ta da wani galihun da za ta kauce sharar duk da aka kwaso a jibga a saman kanta. To ni kaga tafiyata, ai wutar kashe gobara babu zaɓi. Tsaya Inna Delu, shi fa iya ruwa fidda kai ne, sannan girma da arziki shi ke sa a ja shi da abawa. Idan kin manta ni bari in tuna miki ranar da na tura a bashe gidanki akan wannan yarinya. Kirikiri kika baɗa wa kanki yaji akan babu ruwan kowa da sabgar kuke da ita. Don haka idan maye ya ci ya manta, ita uwar ɗa ba za ta manta da kurwar ɗanta ba. Ban zo don ka yi min ɗebar albarka ba Audu Mola. Maryamu dai ce da yardar Allah sai ta dawo gida cikin salama kamar yadda ta fita lafiya. Kuma idan ka yi wasa zan nuna maka sandar tuhuma, wallahi sai ka nemo ta a duk inda kuka ɓoye min ita a cikin faɗin garin nan, domin zantukanka sun bayyana hannunka a cikin ɓatan marainiyar Allah. Kya ji da shi Inna Delu, amma ni kam ba zan saka hannuna cikin neman ta ba. Fitilar sharrin ki kuma ko kin haska ni da ita kin yi a banza, domin ciki da gaskiya dai wuka ba ta huda shi. Don haka sai dai a ga rashin kyautawa a cikin lamarin nan, domin idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, shi jakin ba zai ji kunyar tutsu da shi ba. To ai tun da kai jaki ne babu amfanin bi da wata magana a nan. Kaga tafiyata, kuma da yardar Allah sai ta dawo gida lafiya ko da kai ko babu kai. Daga haka tafi ce fadar tana mita da auna masa ruwan bala'inta tana juye masa a kansa. Abu kamar wasa, bacewar Mairamu ta zama gaskiya, domin kuwa tsawon kwanaki 4 ana neman ta kusufa kusufa lungu da sako a cikin garin Gusau, amma komai kama da ita babu balle ita. Gidan rediyo da talabijin da mujallu suka samu abin kalacin safiya da maraice, domin a rana ana saka sanarwar neman ta yafi sau 10, amma babu wanda ya ce ya ganta. Duk da iyayen kuɗin da aka saka akan dukkan wanda ya ganta zai ji nauyi a aljihunsa. Karatun da ta yi a gurin musabakar ya zamo abin sauraron mutane cike da jimamin rashin sanin inda take. Hotunan da aka yi mata a gurin musabakar sun zagaye yanar gizo, ko ina zancenta ake yi. Inna Delu kuma tun tana mita har ta koma salati da jan carbi bayan tsayuwar daren da take yi tana roƙon Allah ya kare ta a duk inda take. Sati ɗaya da ɓacewar Maryamu, zazzaɓi mai zafi ya kama Inna Delu. Tun tana iya magana har ta kai babu in babu in. Abin duniya ya taru ya cushe wa Malam Rabi'u, saboda kullum laifin kansa yake gani a matsayin wanda ya sanadiyar salwantar Maryama, domin shine ya yi musu.
Musu tayin shigar ta Darul Qur'an, kuma shi ne ya fito da ita cikin dandazon mutane da niyyar rarrashinta. Dalilin haka ya janyo takaicinsa da bai ta sakeyarta gaba ba, da bai ta sakeyarta a gaba ta koma inda ya ɗauko ta ba. Mutanen unguwar da kewayenta duka sai jaje suke dafifi zuwa yi wa Inna Delu. Tun tana amsawa cikin jin daɗi har ta gaji ta dinga bin kowa da idanu. Ɗaliban makarantar su ma gaba ɗaya Malam Rabi'u ya sako su takanas domin su yi mata jajen ɓatan Maryamu. Amma Aisha da sauran abokananta masu jin haushinta suka zame ba tare da ya hankalta da su ba, sai bayan sun koma makarantar ne ya ji labarin ba su je ba. Da safe da suka zo makarantar ya tsasa ƙeyarsa a gaba har zuwa gidan Inna wacce ke kwance ko motsin kirki ba ta yi, amma tana ganin Aisha da tawagar su ta zabura tana nuna ta da hannu ta ce, "Ko ki fito min da Maryamu ko kuma na kai iyayenki ga hukuma har sai kin fito min da ita a inda kika sa aka ɓoye ta." Aisha ta fara zara idanu tana muzurai tare da kunkunin babu wanda ya isa ya kai iyayenta hukuma akan wata banza. Kasancewar Malam Rabi'u yana wurin kuma ya ji ta, nan take zuciyarsa ta ɗarsa masa zarginta a ransa. Kallon tuhuma ya dinga yi mata a lokacin da Inna Deli ta miƙe da ƙyar ta kai mata cafka. Mani ta kwala wa kira wanda ya shigo gidan a lokacin. Idansa a kanta yana faɗin, "Dan girman Allah ki sassauta wa kanki akan batan yarinyar nan. Gaba ɗaya kin fita hayyacinki tamkar wata zartacciya. Ko me zaka faɗa kai tsaye ka faɗa Manu, amma wannan yarinyar da kake gani ita ce ta ɓatar min da Maryamu. Ko a kai ta hukuma su matse ta a fito min da ita, ko kuma zuciyata ta yi bindiga kowa ya huta." Ta ƙare maganar da ƙyar tana haki tamkar wacce ta yi gudu. Mani ya iso wurin ya cire hannunta daga damƙar da ta yi wa Aisha yana faɗin, "Dan Allah inna ki saki yarinyar mutane, irin wannan abin fa ba girman ki ba ne, dan wataƙila ma da kanta ta gudu ta koma wurin iyayenta." "Yi min shiru Manu, Maryamu ba za ta guje ni ba." "To ai sai ki yi ta fama tunda aiki ya same ki." Cike da matsanancin jin haushin ɗorawa kanta abin da bai shafe ta ba, Mani ya bar wurin yana surutan da ba za a fahimci me yake furtawa a cikin bakinsa ba. Duk da sa Malam Rabi'u da wasu matan da suka je mata jaje suka shiga banbaki, ta ƙyale Aisha suka fice, sannan ta fashe da kuka. Malam Rabi'u ya bi bayan su Aisha. Bayan sun fita daga gidan ya ja burki yana yi wa Aisha wani mugun kallo tare da haɗe girar sama ta ƙasa, babu annuri ko kaɗan a cikin fuskarsa ya ce, "Idan kin san akwai hannunki a cikin ɓatan Maryamu tun wuri ki sanar da ni, dan wallahi kika yarda aka gano kina da masaniyar inda take baki faɗa da wuri ba, sai na lahira ya fi ki jin daɗi, domin da hannuna zan damƙa wa hukuma ke, matuƙar kika bari gaskiya ta fito bayan kin gama ɓoyewa." Aisha ta fashe da kukan da take makalewa tun damƙar da Inna Deli ta yi mata, sannan cikin kuka ta fara rantsa-rantsan bata san komai game da batan Maryamu ba. Kafe ta yayi da ido alamun ba gamsu da zancenta ba, hakan yasa ta fara muzurai tana rawar baki ta ce, "Ni abu guda na sani game da batan nata." "Menene?" Ya wurgo mata tambayar a hargitse, sai da ta gyara tsayuwarta sannan ta sake cewa, "A lokacin da na ga ka fito da ita cikin taro na biyo bayan ku domin na ga abin da zaka yi mata, ina laɓe bayan wata mota har ka mika mata ruwa ka bar wurin, sai dai ban ji abin da ka faɗa mata ba. Tana tsaka da wanke fuskarta na fito ina ɓoye zan nufi wurinta domin na sanar da ita abin da na yi niyyar faɗa mata. Kawai na hango wani mutum kafin na isa inda take ya shaƙa mata wani abu a hanci, tana ƙoƙarin zubewa a ƙasa ya ɗauke ta a sama tamkar jaririya ya saka ta a wata jar mota. Da sauri ya faɗa motar suka bar filin taron. Cike da jimami na dinga bin bayan motar da kallo saboda mamakin inda zai kai ta tun ba a gama faɗar sakamakon musabakar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da Malam Rabi'u ya faɗa kafin ya saki kwanje ya kwaɗa wa Aisha bahagon mari. Ta ƙara fashewa da kuka cikin sauti tana faɗin, "Wallahi ban san komai akan faɗan ba, dan ko mutumin ma ban san shi ba, amma na riƙe lambar motarsa a lokacin da zai fice filin taron." "Ina lambar take?" Jikinta yana rawa ta ce, "Tana jakata, na rubuta a jikin takarda gudun kar na manta. Kuma tun lokacin da na ga hankalin kowa ya tashi game da batan nata, na so na sanar da kai, amma tsoron fassarar da za a yi min yasa na bar abin a ciki na ban faɗa wa kowa ba sai babana." "To mu je makarantar ki bani lambar, sannan kafa ta kafar ki za mu je wurin jami'an da kes ɗin yake hannunsu." "Dan Allah malam ka yi haƙuri, wallahi idan babana ya ji na faɗi wannan maganar sai ya dake ni, ko kashe ki zai yi sai dai ya kashe ki wallahi, tunda ke munafuka ce wacce hassada ta zama abincin rayuwarta. Wuce mu je tunda Allah ya tona asirinki, mala'iku sun matsi bakin ki kin faɗa." Ya ƙare maganar cikin matsanancin fushi tamkar ya rufe ta da duka. Gaba ya saka ta yana zuba mata faɗa har suka isa makarantar. Gabansa ta zazzage jakarta ta fiddo takardar ta miƙa masa, ya fice a ajin cikin zafin nama. Bayani yayi wa sauran malaman su sannan ya ɗauke ta akan mashin ɗinsa suka nufi ofishin jami'an tsaro. Tamkar ya tashi sama saboda tsabar sauri. Kai tsaye yayi musu bayanin abin da ke tafe da su, suka karɓi lambar motar sannan suka tsare Aisha da tambayoyi. Da tashin hankalinsu yasa ta fashe musu da kuka tana rantsuwar bata san komai ba. Suka nemo mahaifinta ido rufe, suka tabbatar musu da muddin aka gano da sa hannunta a cikin batan Maryama daga ita har shi kashin su ya bushe. A ɓangaren Maryama Kuwa ɗaure take tamau da igiya ja, an kifa ta saman wani gadon kara mai launin ja wanda aka yi wa ƙafafuwa da gundume mai icen da ya sha fenti ƙwara huɗu a kowane gefen gado. Kayan jikinta ma jajaye ne, aka ɗora mata wata ƙwarya ja a saman tsinin kusumbinta. Zagaye ta suka dinga yi idanuwansa a rufe, suna wasu surutan da su kaɗai suka san ma'anarsa. A ƙarƙashin gadon da Maryama take akwai wani ƙaton baho ja, sannan gaban gadon akwai babbar ƙwarya mai ɗauke da jini, wacce duk wanda layi ya zo kansa sai ya tsoma wani ɗan ganye da ke hannunsa a cikin ƙwaryar jinin domin ya kwaso jinin a jikin ganyen ya watsa mata a jikinta. Sun ɗauki lokaci suna wannan ɗabi'ar kafin jikinta ya hau tsuma. Nan take aka fara fusgar jikinta. Abin mamaki, ƙwaryar tana zaune daram akan kusumbinta, babu alamun za ta faɗo duk ciccirar da jikinta ke yi kuwa. Haka dai suka ci gaba da surutansu suna watsa mata jinin, tun suna yi a hankali har suka koma yi da ƙarfi. Jikin Maryama ya fara fusga kamar almara, karatun Alƙur'ani ya dinga fitowa daga bakinta domin ciccirar da jikinta yake yi bai hana karatun da ke cikin bakinta fitowa ba. Cikin ƙarfin zuciya take rera karatun suratul Jinni, nan take suka fara ihu da kururuwa, sannan suka faɗi ƙasa suna dukan jikinsu tamkar wasu tsofaffin mahaukata. Maryama bata daina karatun ba har sai ta kai ƙarshen suratul Jinni, sannan ta dakata saboda zuwa lokacin jikinta ya daina fusgar da take yi. Ta shiga mayar da numfashin wahala, idan ta a rufe take sauraron haukan da suke yi. Sun ɗauki lokaci suna ihu kafin kowannen su ya shiru yana mayar da numfashin azabar da suka gama sha. Sannan kowannen su ya zaro wata siririyar bulala ja a jikinsa. Suka zagaye ta bayan sun ɗauke ƙwaryar da ke saman kusumbinta. Faɗan wasu kalmomi suka fara yi cikin sauti har sai da gidan gaba ɗaya ya amsa. Daga sun faɗi maganar sai su zuba mata bulalar da ke hannunsu ɗaya bayan ɗaya. Haka suka dinga jibgarta, bakinta ɗauke da sunan Allah tsarkaka, har suka gaji dan kansu suka barta. Maryama kuka take yi sosai mara sauti, duk da a lokacin jikinta ya saba da kalolin azabar da suke gana mata tun daga ranar da suka sato ta har zuwa lokacin. Domin ko da ta farka bayan mutumin da ya shaka mata abin da ya somar da ita, zigidar ta ganta a ɗaki ita kaɗai, babu komai a jikinta sai kayan tsafin su da hotunan ƙwarangwal da aka zane ɗakin da shi. Salati ta fara yi kafin ta miƙe zumbur tana waigen gefe da gefenta saboda wani irin gurnani take ji a cikin ɗakin yana girgiza kamar ginin zai rufto a jikinta saboda tsabar sautin gurnanin da ke tashi a cikin ɗakin. Toshe kunnuwanta ta yi cikin sauri tana ƙara karanto kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimakon ta daina jin abin da take ji sai ta fara jin sautin yana ƙaruwa har ƙasan ɗakin yana barazanar tsagewa. Ta nufi wani lungu da gudu da zummar ganin ƙofar fita ta fice, sai dai tun kafin ta isa ta ji an shaƙe wuyanta an yi sama da ita, ƙafafuwanta suna watsalwatsala ƙasa tsawon lokaci, sannan aka sako ta daga saman ta faɗo ƙasa daidai saitin kusumbin bayanta. Ƙara ta saki mai sauti tare da lalubar ƙashin bayan nata tana wani irin kuka cikin zazzaƙar muryarta mai tsuma zuciya. Nan take wani jan hayaƙi ya tarnike ɗakin, ta fara tari tamkar ta shiɗe saboda zafin hayaƙi da yajin da ke shiga cikin hanci da bakinta. Tsawon lokaci tana zuƙar hayaƙin tana tari, sannan ta ji an zabga mata bulala daidai tsakiyar kusumbin nata. Babu shiri ta zabura tare da faɗin inna lillahi wayyo Allah na, saboda fusgar da ta ji an yi wa babban yatsan kafarta. Nan take jini ya dinga fitowa daga jikin yatsan nata yana sauka a ƙasa. Mintuna a tsakani wasu tsuntsaye jajaye suka fara shawagi a saman kanta. Matsanancin tsoron da ya kama ta ya sa ko motsin kirki ta kasa yi, balle ta nemi kare kanta da wasu ayoyin Ƙur'ani gudun su cutar da ita. Tana ji suka hau kanta wani kan wani suna caccakar gashin kanta tsawon mintuna, tamkar waɗanda aka zuba wa tsaba domin su yi ƙoto. Sannan suka sako daga kanta zuwa jinin da ke fita cikin babban yatsanta, suka kwashe shi tas da tsinin bakunansu. Tunanin karanta suratul Jinni ne ya faɗo mata a rai saboda zuciyarta ta gama gasgata tarkon aljanu ta faɗa. Nan take ta fara ta'awizi da basmala, ta dinga rero karatunta. Cikin ikon Allah wuta ta fara ci gadan-gadan a cikin ɗakin. Wani mari da ta ji an kwaɗa mata yasa ta yi shiru babu shiri tana waige-waige. Sannan ta ji an ɗaure ta tamau ta yanda ko harshen ta ba za ta iya motsawa ba. Shirin da ta yi yasa wutar ta rage ci har ta mutu gaba ɗaya. Tana zaune tsakiyar ɗakin tsawon lokaci bata sake jin motsin komai da kowa ba. A zuciyarta ta ci gaba da bitar karatunta har ta ji saukar wani irin ruwa mai zafi a jikinta. Nan take ta sulale a ƙasa tana bacci mai ɗauke da wani kalar munshari tamkar ana yanka rago. Tsawon kwanakin da ta ɗauka a hannunsu babu kalar tsafin da basu yi da ita ba. Amma duk lokacin da suka fara sai ta wargaza musu tsari domin bakinta da zuciyarta sun saba da ambaton Allah, kuma basu daina karatun ido biyu ko a farke ba saboda ta hori da shi har ya kama jikinta ya zamar mata ɗabi'a. Kwananta 10 a hannunsu suka fara shawarar sakinta gudun kar ta janyo musu wata muguwar asarar tafi wacce suka yi don ta lalata musu kayan tsafin da suke alfahari da su. Dodon da yake musu aiki ma ta raunata shi da karatun da take balbale su da shi yana ƙona jikinsa. Tana kifa a saman gadon karar bayan sun gama dukanta da Bulalai suka kwance ta ga ɗaurin talalar da suka yi mata. A lokacin ko motsin kirki ba ta iya yi, balle ta samu kuzarin takawa da kafafuwanta. Kayan tsafinsu suka fara cirewa daga jikinta, sannan suka jefa ta cikin buhu suka rufe. Zagaye ta suka dinga yi dukkaninsu da jajayen kayansu, suna karanta wasu ɗalasuman tsafinsu. Ɗaya daga cikinsu ya ɗaga hannu a sama, shi ma buhun ya yi sama, ya yi kamar ya jefar da wani abu nesa. Buhun da Maryam ke ciki ya bi inda hannunsa ya nuna, kafin kiftawar ido ya ɓace ɓat. Rungume juna suka yi suna wasu surutan da su kaɗai suka san ma'anarsa. Asubar fari, tun kafin haske ya fara fitowa, Dr. Ali Samba ya fito daga gidansa da niyyar zuwa asibiti saboda kiran gaggawan da aka yi masa domin a ceci rayuwar wata mai naƙuda. Saboda yana cikin waɗanda idan irin haka ta kama ake samun su babu ɓata lokaci, ko da ba su kwana cikin asibitin ba. Gudu yake ta shararawa daga unguwar da yake zuwa asibitin Marmara, tamkar zai tashi sama saboda tsabar saurin da yake yi, amma saurin da yake yi bai hana shi hango buhu a gefen titi ba. Har yayi gaba ya dawo a hankali ya tsaya saiti da buhun. Fahimtar motsi ake cikin buhun ya sa hantar cikinsa kaɗawa babu shiri. Yana ƙoƙarin barin wajen ya ji sautin karatun Alƙur'ani yana tashi. Gabansa ya riƙe ya faɗi, jikinsa yana rawa, ya buɗe motar ya fito saboda wani tunani da ya ɗarsa a cikin ransa. Abin mamaki, yana ƙara kusantar buhun yana ƙara jin sautin karatun na fitowa a cikin buhun. Zancen yarinyar da ake ta yaya ta ɓacewarta ne ya tsaya masa a zuciya. Hakan ya bashi ƙwarin gwiwar buɗe buhun saboda motsin da yake yi da karatun da ke fita a cikinsa. Sai da ya zabura duk da ƙarfin zuciya irin na likitoci, domin kuwa jikinta jina-jina da jini ta ko'ina, kuma shatin bulaloli ne suka farfasa mata fata. Aka yi jarumtar fito da ita a cikin buhun, ƙirjinsa yana lugudan tara-tara. Kumburin fuskar ta yasa shirin gumarta cikin ƙaraji ya nufi motarsa da ita cikin sassarfa. Kwantar da ita yayi a mazaunin baya, tana ta sauke numfashi a wahalce. Ya ɗauko wani bulin yadi na asibiti ya rufe mata jikinta da shi, domin ko kaya ba sanya mata ba. Haka ya faɗa motarsa cikin azama ya bar wurin da addu'ar Allah ya kai shi asibiti lafiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na